An yi fes fes sannan ake gyaran gida.
To dai haka ma.
Ka sha kurumin ka, zan sai maka waya mai kyau wallahi, ai sai ta fi ta sama.
Anti, ‘yar kasuwa ce.
Gaskiya.
‘Yar kasuwa ce ni.
To kaga gidan nan za mu iya tashi mu canja.
Ha.
Wallahi.
Eh, sai mu da mu dinga kiwon kaji a ciki. Wallahi wallahi.
Ai baba za a sai maka waya, ka sha kurumin ka.
To,
A'a.
ji mai ciwon haƙori ya ce,
To bismillah awara.
Sannu malam.
Yawa sannu.
Ya ce mata da farko.
Baba, ke in ban da abinki saboda Allah, ke ba a gadon asibiti kika same shi ba, shi ba ciwon kai yake ba, shi ba zazzaɓi ba, kawai ki kalle shi ki ce masa sani dan rainin hankali, kin ga an miki ta yin aure baki ci ba, ungo, ki ungo, kai kiwo kanki ki mai da mugun yawo, ki ungo ki karɓa, to shikenan.
Na'am.
Ha kawai. Ji wani salo irin na munafunci. Ikon Allah.
Tunda ba za ki ci ba, tunda kin koma ciki ma ki gaishe su. Baba aure ta daɗi wallahi.
Abba ai an yi ƙoƙari.
Saboda Allah kana tare da mutane a ba wanda zai wannan abin sai ke. Wallahi ke ce kawai ki fito, na ajiye kaya an kwashe. Kawai ki fito malama ni ki bani kaya na wallahi. Kina ji na malama ki fito baro baro sassato ki fito ki ban kayana da na ajiye. Ba fa bacci kike ba ki fito fa. In ba barauniya ba maka ajiye kaya baka ajiye baka ce zaka ɗauka, ki fito kawai ki ban kayana.
Kamar lafiya.
Lafiya ce ta kawo ka ai. Kawai ni kin ga ba wani ɓata lokaci tun wani bai ji bai gani ba, ki bani kayana da kika ɗauka.
Wani kaya kuma?
Kaya ni ajiye a cikin gidan nan na je ɗauka yanzu sun ce ɗaukanni inda ka ajiye, kawai ni ki ban kayana.
Haba Kamal. Haba Kamal.
A ya kuma na ji ana haba kamar.
Me na yi?
Me yake faruwa ne?
Kaya dai in ka ajiye shi kana ɗauka ko? To a cikin gidan nan mu nawa ne?
Ƙware kuwa. Mu huɗu ne.
To na ajiye kayana ta kai ta kayan yanzu na buɗe kayan na zan ɗauka ban gani ba, ba wacce ta ɗauka illa wannan matar.
Dakata, DJ. Tunda dan Allah daure ki ƙoƙari ki je ki shiga ɗaki ki bincika inda suke ɗauki ɗauko. Ai kai ba mamaki gani ta idan ta kyautata maka ta
Eh.
To, a'a tsaya, a fa tsaya da wannan magana, mu fa a shiga a ɗebo kaya, babu magana a shiga a wani bincika.
ɗauke ta je ta ajiye.
Tun da muke a cikin gidan nan ba mu taɓa neman wani abu mun rasa ba, daga ni sai ɗan uwana sai mahaifina.
Shi na gani.
Don haka in za ki shiga ki fito da kaya, ki shiga ki fito da kaya, babu wani magana a shiga a bincika. Mu ba a taɓa mana ɗan hali a gidan nan ba. Ha kawai muna zaune a cikin gidan nan ka je ka ɗauko mana buhu. Ka samu ka zauna ma ka nutsu, ka ɗan samu lafiya ka ƙi, ka ce aure, gashi nan abin da auren ya gadar mana. Ki shiga ki ɗebo mana kaya malama.
Je ki ɗauko. Me kuma na neman kuka kawai ki je.
Eh. Agulau gulau gumul ginya makirci.
Wannan aure.
Gulub gulub ginya makirci to wallahi ba
Kina sa ƙafa
Eh
wannan zancen.
ina bin.
bita yawa bita.
Bi ta ki ɗauko.
Eh kan ma ta a gansa a kayana.
Ta iya wani.
Bita bita kan ma a gansa yawa.
Na gode Asabe da irin shawarwarin nan da kike bani. Da ana da kawa irin ki ai da ba a samu mutuwan aure ba. Allah ya saka da alheri.
Ai ba wani abun ba ne ka ba mutum shawara ta gari shine. Ana zaman tare baka ba mutum shawara mai kyau ba, kai ka gyara kanka ai ba zai yiwu ba. Amma dai ki ci gaba da haƙuri, in Allah ya yarda za ki ci ribar rayuwarki.
Ba dole ma ina nan ina ta kan yi. ‘Ya'ya ko da ba kai ka haifa ba ai dole ka ci gaba da yi musu addu'a. Ɗa na kowa ne.
Haka ne kam zahiri.
Tunda mahaifinsu baya gani ƙoƙari na tunda har shi ake haɗa da kan da shi ake yi min abin da ba shi ba. Nawa yanzu sai ido, sai dai kuma addu'a.
To shikenan, ki ta haƙuri.
Iya nan ba ni da abin da zan ce.
To Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Na gode sosai Asabe.
Aha.
Ƙawata kenan. Dama kina garin nan?
Wallahi ina nan, ke ce kika buya.
Kin dai yi wuyar gani. Nake ga wasu 'yan manyan abubuwa kika samu a kasuwancin namu. Kin san business ɗin namu ya?
Ni na isa in samu kuɗi in manta da ke ƙawata? Akwai ma maganganu da na so mu yi da ke masu muhimmanci, kin je kin buya.
To ban in sha.
Wannan kuma ita wace ce?
Da ita da buhu ɗaya suke a cikin gidan nan. Ba ta da wani aiki in gaya miki sai sa ido. Ta bar mutum ya sha'anin sa yi wata.
Ni 'yar jarida ce.
Aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai mai fuska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada kowa na hada-hada.
To fa.
Lafiya?
Tun da nake neman ki. Wai wata tasha ne sabuwa, Babson Comedy TV. Sai subscribers ake musu, ni na rasa ta za na kalle shine nake neman ki ni ma ki mun subscribing ɗinsu a wayata a rinka kallon su.
Yanzu kai ɗan mama in ban da rigima irin taka a wannan ƴar ƙaramar waya za a yi maka subscribing?
To na ga sai kallon su ake, sai burge al'umma suke, kowa yana cikin nishaɗi. Shine ni ma na zo da tawa, kin san ita kaɗai nake da akwai, dan Allah ni dai kawai ke mun a rinka kallo.
To yanzu ka sanya za a yi, ni a wayata na riga na yi subscribing, ina da tasha. Don haka da sanda suka ɗaura shiri sai ka zo mu dinga kalla tare kawai.
Au ke kina da su dama?
Ina da su.
A to kullum ina tare da ke.
Su mana.
A to shi kenan.
Bana wasa da
A na gode yar uwa. A to daga in dai na ganki kin koma gefe kina ta dariya ko baki ɗaga min hannu ba zan zo.
Don haka Babson Comedy TV farin cikin al'umma, kar ku sake a baku a
Channel za ka neme muka gan